Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca.
Kashi na 29.
Na san da hakan kuma zan kiyaye. Amma ki sani, ni ma rayuwar ɗana da ta mijina nake dubawa. Shikenan, ki je ki kwanta, dare yana yi, zan yi tunani akai zuwa da safe. Da haka na bar sashen Hajiya Maryam ɗin zuwa namu sashen. Duk da bani da waya a hannu, amma na san dare yayi sosai. Dan tsit kake ji, babu motsin komai a gidan. Daidai na zo farfajiyar gidan zan wuce sashen namu. Na ga mata guda biyu da alkyabba, wanda dai na gani da farkon zuwa na gidan. Yanzu ma kaman wancan lokacin, ta jikin katanga suka wuce. Daidai inda na ga wannan zanen. Na jijjiga kai tare da cije baki. Wannan karan koɗar na tsoro ban ji ba na wuce. A radi kamar yadda kika gama tuggunki to sai ya karye. Ko dan saboda rayuwar mijina da ɗana, ba zan saurara miki ba sai asirinki ya tono. Wanda kike tsoron kuma kar su gane kike komai domin su, ‘'ya'yanki, sai sun gane ko wace ce ke. Gudu gudu sauri sauri ta fakin mota a ƙofar wani gida. Kamar an tura ta ko gama sai ta ba ta yi ba. Ta buɗe ƙofar ta faɗa gidan da gudu. Hannunta na kan bakinta. Kana ganin ta kasan kuka take tarewa da hannun. Kai tsaye wani sashe ta nufa a cikin gidan. Kana kallon gidan kasan irin na hayan nan ne, amma kuma na masu aji. Banka ƙofar ta shiga falon. Ba kowa a ciki, da haka sai ta shige ɗaki. Wata matashiya ce mai matsakaicin jiki a kwance akan gado, banka na ta fifita ta tana ta bacci. Gadon ta tare da kwaɗa mata duka a hips ɗinta. Wata zabara mai baccin ta tare da kallon Mulaifa, cike da mamakin ganinta da tsakar rana haka a gidanta. Ke lafiya na ganki kamar an je hoki yanzu? Daga ina haka? Maimakon ta bata amsa maganar, sai kuka da take ce da shi na da na sani da kuma takaici. Magana nake miki Mulaifa, amma kin yi min shiru baki ce min komai ba. Fadush, na shiga uku. Shikenan rayuwata ta ƙare ne kam, wayyo Allah na. Wai me yake faruwa ne? Wata takarda da take hannunta ta jefa wa Fadush ɗin, wacce take ɗauke da sunan asibiti. Da sauri hannunta har rawa yake ta buɗe takardar. Zaro ido tai da alama ta karanta abin da ya saka Mulaifa kuka. Ciki, oh my God, how? Garin ya haka ta faru, me kike tunani? Ni ma ban sani ba bestie, kuma fa ina amfani da maganin yadda ya kamata. To na waye a cikin samarinki? Na san ba zai wuce Usi ba ko? Daga kai tai kawai ba tare da ta amsa mata ba. Ya sani amma? Ya sani, da shi ma muka je asibitin. To kuma me yasa kuka dawo ba a zubar ba? Sun ce wai zan iya rasa raina matuƙar na zubar, saboda mahaifata ba ta da ƙarfi. Na yi amfani da magani sosai, ga kuma abortion da na yi sau biyu. Idan na sake wai zan iya samun heavy hemorrhage. Duk da haka ya takura akan sai an zubar, don shi bai shirya karɓar shege ba a yanzu. Wasu sunan iyayensa zai ɓaci, musamman ma kuma yana neman minista. Ni kuma sai na ƙi yarda a zubar ɗin, don gaskiya ban shirya mutuwa ba yanzu. To akan haka ne muka faɗa da shi ya tafi, ya ce kuma idan na sake neman sa sai ya ɓatar da rayuwata. Fadush, ina cikin tsaka mai wuya, don Allah ya kike ganin zan yi yanzu? Ba dan ba dan ba, akwai wata shawara. Cikin wata nawa ne? 2 months ne fa. Mun je yin gwaji ne na kowane wata aka gan shi. Wani juya ido Fadush sai tare da gyara zama. Dama bakin ce har yanzu baki haƙura da auren Ahmad ba? Eh, ban haƙura ba, amma yanzu kam kin san ba zai yiwu ba ai. Tunda bayan da aka ce masa shi ba ɗan Abba ba ne, zancen ya watse. Ba ma ko magana da shi ma fa yanzu, wata 2 kenan. Shi ne ai na koma wajen Usi rage zafi, amma kin ga abin da na janyo wa kaina. To me zai hana ki mai da cikin kan Ahmad? Kin ga idan kowa ya san cewa nasa ne, ko a gida za a sa shi dole ya aure ki. Shi ma kuma zai dinga kulawa da ke tunda yana tunanin abin da ya aikata miki. Tunda kin ce cikin 2 months ne, to definitely in 2 months coming kenan zaki haihu. Sai mu kashe shi mu ce dan bakwai ne ba tare da kowa ya gan shi ba. Kin ga ke kuma daga nan sai ki warware sai ku yi auren ku. Wow, wannan labarin yayi min daɗi. Amma ta yaya hakan zai kasance? Sanin kanki ne ko karen hauka ne ya ciji Ahmad ba zai nemi mace ta wannan hanyar ba. Tsiyata da ke gida danci. To dama haka kawai za mu je masa? Maganin ta da ƙarfafa sha'awa za mu saka masa, wanda ko shi robot ne ba zai iya riƙe kansa ba. Sai kin tabbatar ya sha ya fara aiki tukunna, sai ki je shashen nasa. Daga nan sai ki ɗau wayarsa ki kira numbar ki. Idan komai yawa kana da safe sai ki ta kukan ƙarya, ki ce masa kiran ki yayi. To da kika zo baki san me yake faruwa ba, kawai ya afka miki. Gashi da ƙarfi ya farmake ki amma kika kasa ƙwatar kanki. Haka haka dai, na san dole zai ce ki ɓoye mishi abin ya zama sirri. Daga nan sai ki nuna masa alamar kina da ciki. Sai ki kai magana wajen sa Abba. A lokacin ba shi da zaɓin da ya wuce ya aure ki. Tun kafin Fadish ta gama bayani Mulaifa ta rungume ta saboda tsananin murna. Ganin lokaci guda ta samu mafita akan matsalarta.
Daga haka suka ci gaba da tsara yadda plan ɗinsu zai tafi musu cikin nasara. Ba su tashi ba sai da suka kira wani dakta saurayin Fadush ɗin akan ina za su iya samun maganin, amma mai ƙarfi sosai. Sumaima. A tsawon watanni 2 da faruwar zancen auren Ahmad da Mulaifa, mun samu ɗan kusanci kaɗan fiye da na dani da Ahmad, wanda kowa idan ya kalla ya san soyayya ce ta shiga zuciyarsa, ko kuma na ce zuciyarsa ta gane ni, kwakwalwarsa ce dai har yanzu bata shirya gane ni ba. Ni abin ma wani lokacin har dariya yake bani. Idan na ga yana haɗe rai idan ya gani da Salim, ba ma ya Samir wanda shi ma ya dawo daga aikin da ya tafi. Shi kam har kalmar so ya furta min, amma a lokacin na ce masa yayi haƙuri, ni mata aure ce. Lokacin da na faɗa masa bai yadda ba, sai da na rantse masa tukunna. Tun daga lokacin muke mutunci da shi, amma shi Ahmad bai sani ba. Gani yake yi kamar soyayya muke yi. Ni kuma ban taɓa faɗa masa gaskiya ba. Shi ma ya ɗanɗana ya ji yanda na ji, ko kuma na ce nake ji. Shi ma Samir yanzu ni ke masa abinci a gidan, shi kuma Salim idan yana nan a sashen Ahmad yake ci. Samir ma abin da yasa baya zuwa don ba sa shiri da Ahmad ɗin ne. Har yanzu yana zargin sa akan cewa shi ya gani a wajen satar da aka yi shekara 2 baya. A ɓangaren Hajiya Maryam kuwa, yanzu har raina nake ɗaukar ta kamar mahaifiyata, yayin da ita ma take ji na kamar ‘yarta. Amma yawanci mukan yi magana ne a sashenta idan na je yi mata aiki. Duk da ta hana ni ma, amma ni ce na nace akan zan dinga yi mata. Yanzu ma a kicin ɗin duka gidan nake ina yin abincin karyawa. Ahmad baya nan, ya je Kaduna jiya, da yamma zai dawo. Don haka yau ba shi a cikin abincin safe. Iya Samir ne kawai da Hajiya Maryam, wanda dan ita ma na tashi da wurin saboda za ta sha magani. Jiya a gidan marayunta muka wuni ana ƙara mata jini. Duk lokacin da na ga tana wahala yanzu haushin Hajiya Mamma nake ji. Dan na san ita ce ummul aba'isa na dukan abin da yake faruwa a gidan. Jollof ɗin taliya ne mai ruwa-ruwa ta sha sardine. A woma na saka wa Samir nasa, ita kuma na zuba mata a plate sai na kife da wani. Sai da na aje masa nasa kan dining table sannan na wuce sashen Hajiya Maryam. Nila bata nan, tare suka tafi da Ahmad, da haka ni ce kaɗai mai kula da ita, tunda ni kaɗai ce na san abin da yake faruwa. Ba ta ɗakin, amma kan gadonta akwai alamun bata daɗe da tashi ba, kenan tana ban ɗaki. Ajiye abincin ne na yaye zanin gadon, ganin alamar jini-jini da ya ɓata gadon, wanda nake tunanin daga cikin kanular ta ya fito. Bayan na ci da ina shimfiɗa wani ta shigo jikinta da ruwa da alama wanka ta yi. Na gaishe ta tare da yi mata ya jiki, ta amsa cike da fara'a. Ta samu ƙarfin jikinta ba kamar jiya ba. A bakin gado ta zauna na miƙa mata abincin. Kana na buɗe durowa ta na miƙo mata magani. Bayan ta gama muna ɗan magana wayarta ta fara ringin. Nila ce ta kira ta jiya jikinta. Sun fara magana kenan na ɗauki kwanon na ba su waje. Dan yanzu babu wani zancen laɓe, na riga na san ba za ta cutar da Ahmad ba. Kuma bugu da ƙari na riga na san wace ce take aikata komai ɗin. Lokacin da na mai da plate ɗin Ummi har ta fara wanke-wanke. Ban yi ƙoƙarin taya ta ba dan na san ba ta son hakan. Ina ajiyewa na ga wayata tana ƙara. Yau wace rana, na faɗa a raina. Ya Misbahu ne yake kira na. Sun fito daga wajen aikin kenan. Kai ma sha Allah, dan dama kiran mu na ƙarshe da shi tun kafin na zo gidan nan ne. Wai an tura su wani waje aikinsu na farko. Kuma wajen ba sabis, da haka har su gama aikin babu waya. Ya Misbahu, kai ne da gaske? Dariya ya kafin ya ce, ni ne mana, me kika gani? Wata 4 ba kenan ko na ce 5. Alhamdulillah mun gama ai. Jiya na dawo gida da daddare. Na je gidanki aka ce ba nan kin tafi aiki Abuja. Sumaima, me yasa? Aikatau fa aka ce kina yi. Shiru ne na kasa bashi amsa. Na san dama dole zai ji ba daɗi. Hawaye na je yana shirin zubo min na saurin maida shi. Ina ta garauniya na manta ashe akwai waɗanda suka damu da ni. Laya Misbahu, kar ka damu, ba wani aiki ba ne ba fa sosai. Ba wata matsala. Ina su Ammi, ka ce ka je gidan da nake, ya su Dija da Sayyid da Inna? Duk suna nan kalau. Ba ni da lokaci, gobe zan koma Kaduna da na zo na ganki. Amma kar ki damu, bayan mun gama da Kaduna Abuja za a tura mu headquarter. In dai an tabbatar da kwazanka. Insha Allahu in na dawo Abuja zaki bar wannan aikin aikatau din. To ya Misbahu, Allah ya kai mu, na gode. Amin ya Allah. Na sauke waya cikin sanyin jiki. Zai dawo Abuja kuma zai hana ni aiki. Idan kuma kafin lokacin ba gama abin da zan yi a gidan nan ba fa. Hajiya Maryam ba za ta iya ci gaba da yi ita kaɗai ba. Don wannan jinyar da take yi ma ƙoƙarin taimakon Ahmad ta hanyar bashi bayanai akan mahaifinsa. Saboda har ya fara zargin kansa a matsayin ɗan wacce ta kashe masa mahaifi. Sannan abin nan na kana ganin gaskiya kai shiru ya fi komai sosawa Hajiya Maryam zuciya. Dan a ranar da Hajiya Mamu ta zauna tamkar matar arziki, tana zayyano masa labarin ƙarya, Hajiya Maryam kuka ta tarabza a ɗaki, musamman da ta ga halin da Ahmad ɗin ya shiga, da sai da ya yi yunƙurin nemo dangin Amina.
In ji shi dangin mahaifiyarsa. Da ƙyar aka shawo kansa ya haƙura, shi ma ba wai duka ba. Ya bari ne saboda case ɗin da yake handling. Oh, ni kam ya zan yi da ya Misbahu idan ya zo gidan nan? Komai fa zai iya wargajewa kenan. Sashen mu na nufa dan na kwanta. Dan yau ba zan je sashen Ahmad ɗin ba ma sai da yamma idan ya kusa dawowa. Hankalinta kwance ta haɗa komai a hankali, dan ta san tun da ya ce ba da wuri ba. Wataƙila ma sai wajen magariba su gan shi. Bayan ta gama komai ta jawo ƙofar sashen amma bata kulle ba, tunda ta san babu mai shiga idan ba ita ba, ko kuma wani idan shine ya gayyace shi. Tafiya take tana ‘yar waƙa kamar babu abin da yake damunta. Tana shiga ɓangaren su ban ɗaki ta faɗa don ta ɗauraye jikinta. Don tun ranar farko da Ahmad ya kama ta ta yi wanka a ban ɗakinsa, bata sake yi ba. Tana so ya yarda da ita. Idan za ta yi nasara to sai ta haɗa da kiyaye irin waɗannan abubuwan. A ɓangaren Mulaifa kuwa tun safe aka kawo mata maganin da za ta yi aikin da shi. Tana tsugune a gaban gadin ta ga shigewar Sumaima ta dawo daga sashen nasa. Hakan ne ba ta damar ita ma shigewa sashen. Bayan ta shiga ta kama kunkumi tana yamutsa fuska. Jin yadda kamshin turare ya kama falon sosai. Takawa ta yi zuwa kan dining inda Sumaima ta je da kayan abinci. Sai da ta buɗe ta gani kafin ta fito da maganin. Gorar ruwa ta buɗe ta zuba overdose, yanda zai yi aiki yanda ya kamata. Kuma ta san shi sarai, idan bai gusar masa da hankali ba to zai iya riƙe kansa. Marmashin mugunta ta kafin ta rufe komai kamar bata taɓa ba, ta juya ta tafi. Tana fitowa daga falon ta kira Farish tare da labarta mata, lokacin har an fito sallar magariba. Bayan Sumaima ta yi sallar magariba bata tashi ba, sai ta fara karatun Alƙur'ani har aka yi sallar Isha, sannan ta tashi ta yi. Tana nan zaune akan daduma ta ji wayarta ta yi ƙara. Sunan Ahmad ta gani, ya dawo kenan, ta faɗa a ranta. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Ka dawo ne? Ya hanya? Lafiya ƙalau, shin ki rufe min drawer ne? Eh, na rufe. Ina kika saka min key ɗin? Zan ɗauki wani documents ne. Akwai abin da zan duba a daren nan a ciki. Wai, ai na taho da key ɗin a jikin wanda aka bani na sashen ka, amma ina wanda yake wajen ka? To na wajen nawa ne ya faɗi ai ban gan shi ba. Kuma ma yanzu zaki bani ki tafi, na san dare yayi ai. Daga haka ya kashe wayar tasa, Sumaima ta bi wayar da kallo kafin ta tashi daga kan sallayar. Wato ya ɗebo gajiyarsa yana son hucewa a kanta. Da hijabinta na sallah a jikinta, ta ɗauki key ɗin ta nufi sashen nasa. Ta bi ta ƙofar baya bata shiga ta cikin gidan ba. Duk da ba komai za ta yi ba, amma ba ta so ne ya zarge ta da wani abin. Kwankwasa ƙofar ta yi ta ji shiru, har ta gaji ta buɗe ta shiga. A wajen dining ta gan shi da gorar ruwa a hannunsa, a ƙasa kuma ya zubar da juice ɗin da ta haɗa. Juya ido ta yi tare da miƙa masa key ɗin. Wani lokacin mamaki yake bata idan yana abu kamar yaro. Ta ɗauke jug ɗin daga ƙasa ta rufe shi. Hanyar kicin ta nufa za ta ɗauko mopper, maganarsa ta tsayar da ita. Me zaki a kicin yanzu? Wannan wajen zan gyara kafin gobe ya bushe. Kuma da alama ma ya shiga ƙasan kujera. Dare yayi da zaki tsaya gyara nan wajen, kuma kar ka damu, yanzu zan gama na tafi. Daga mata kai tare da shigewa ɗakinsa. Bayan ta ɗauko mofar ta cire hijabin jikinta ta ajiye akan kujera. Ta zo matsar da gorar ruwan robar da ya sha, sai ta ga abu ya taru a ƙasan robar. Abin ne ya bata mamaki. Me ya kawo wani abu cikin gorar ruwa kuma? Dagawa tai tana jujjuyawa, kamar an ce ta kai idon ta ƙasa. Sai ta hango ƙwayar magani a ƙasan tebul ɗin. Ta tsugunna da sauri ta ɗauka ta jujjuya ta. Tabbas ɗazu ta gyara wajen nan bata ga komai ba. To kenan waye shigo ya ajiye wannan a wajen nan? Da alama kuma irin ta aka saka a cikin ruwan gorar. Wani abin tashin hankalin wanda aka hara da koma menene ya riga ya sha. Hannayenta ne suka fara rawa, kana kuma dukan ilahirin jikinta. Saurin tashi tai kamar an tsikare ta tai ɗakin Ahmad ɗin da gudu. A bakin gado ta gan shi ya kifa kai, hannayensa kuma akan cikinsa ta ƙasa. Babu riga a jikinsa, daga shi sai gajeren wando. Ga drawer ya buɗe ga kuma kayansa a gefe. Da gudu ta nufe shi tare da zama a gefensa. Wayyo Allah, dan Allah kada ka mutu, ka tashi mu je asibiti. Wayyo Allah na, me kai musu za su kashe ka? Ruko hannunta ya gam, hakan ya sa ta tsayawa da yin kukan ta kalle shi. Shi ma itan yake kallo. Idanunsa sun yi jawur kamar garwashin wuta. Magana yake son yi, amma fatan bakinsa rawa take yi. Kana gani ka san yaƙi yake yi da wani abu da yake son tasowa a cikin jikinsa. Ki tafi. Ki rufe mun ƙofa. Kada ki kuskura ki dawo. Me yasa? Me kake nufi? Wani ne ya saka maka wani abu a cikin ruwa ka sha? Kuma da alama mai illa ne. Ina gama guba ce tunda ta saka maka ciwon ciki. Dan Allah ka tashi mu je asibiti. Na ce, ki fita. Sumaima, me yasa ba kya jin magana ne? Ko so kike na rasa tunanina na aikata miki abin da dukan mu za mu yi da na sani? Shiru ta tsaya tana kallon sa.
Dan har yanzu bata gano me yake faruwa ba. Sai da ya daka mata tsawa kafin ta tashi ta fita tana share hawaye. Har ta fita daga sashen nasa sai kuma ta ga alamar motsin mutum yana tahowa zuwa inda take. Gabanta ya fara bugawa, dan a zaton da ko Hajiya Mamma ce za ta yi siddabarinta. Koma ta a hankali zuwa falon ta rufo ƙofar, tana leƙawa ta glass ɗin ƙofar. Sai da ta matso kusa kafin ta ga Mulaifa ce, tana tafiya tana wayoye kamar munafuka. To ita kuma me ya haɗinta da nan wajen za ta zo ƙarfe 10 dare? Shi ne tunanin da Sumaima take yi da take kallonta ta glass ɗin ƙofar. Ganin sashen Ahmad ta nufo za ta shiga. Hakan ya sa Sumaima ta saurin saka kiɗin da yake hannunta. Saboda kada ita ma ta shigo ta ganta a cike da daddaren nan. Amma kuma ai Ahmad yana buƙatar taimako, sai dai kuma ba a wajen wannan ba. Bar da ƙofar ta jijjiga amma shiru. Kamar za ta yi kuka, duk Sumaima tana kallonta. Ta ɗauko wayarta ta danna kira. Can bayan an ɗauka ta ce, "Fadush, ya rufe ƙofar bayan ma. Na yi ta bugawa har mai gadi ma ya ci a ce ya ji. Amma shi bai buɗe ba. Kuma fa bai daɗe da shiga ba. Hakan na nufin bai ci maganin ya fitar masa da hankalinsa ba har zuwa yanzu? Idan kuma ya cin ai hakan ne ma zai sa ya buɗe da wuri. Na shiga uku Fadush, ya zan yi ne? Idan bai buɗe ba asiri na zai toni kowa ya gane ina da ciki a gidan nan. Na jira menene? Ni haƙuri na ya ƙare. Idan bai buɗe ba ya kwana bai yi releasing ba maganin zai iya masa illa. Kar na je na silar hakan. Kin san ina son sa. Wayyo na shiga uku. Yanzu duk plan ɗin da na wuni ina haɗawa ya ɓaci? To shi ya sani, shi ya san yadda zai yi. In wani abu ne ma ya same shi babu wanda zai ce ni ce. Bayan ta kashe waya juya ta kamar za ta yi kuka. Duk abin da take kuma take faɗa Sumaima tana kallon ta. Wani ƙululin baƙin ciki da kuma tashin hankali ne suka haɗa mata a ƙirji. Oke, dama ke ce? Kuma abin da kika saka masa kenan a cikin ruwan shansa? Haba, sai yanzu na kamo bakin zaren. Wato so kike kwanta da ke ba a cikin hankalinsa ba, saboda ki laƙaba masa cikin da kika yayo. Hannu Sumaima ta saka a haɓarta tana jin shi na lamarin. Ta ɗan daɗe a wajen. Sai da ta tabbatar Mulaifa ta tafi, tukunna ita ma ta murɗa za ta fita. Har ta saka ƙafarta a waje sai kuma maganar Mulaifa ta dawo cikin kunnenta. Cewar idan ya kwana ba tare da mace ba ya samu matsala shi ya sani. Mai da ƙofar ta rufe bayan ta dawo cikin falon. Safa da Marwa ta fara yi tana tunanin abin yi. Ita dai in ta ce ga inda za ta samo makarin maganin da ya sha a daren nan to ta yi ƙarya. Sannan wa za ta nema ya bata shawara akan abin da za ta yi? Wayar ta ɗaga ta danna kiran Nila. Can kamar ringin biyu ta ɗaga. Muryar ta tarau take da alama ba bacci take ba. Hello Aunty Nila, kina ji na? Eh ina jinki. Ya dai? Jikin momin ne ya tashi? A'a, dama kaf na zayyane mata abin da yake faruwa. Ajiyar zuciya ta saki bayan ta gama jin abin da yake faruwa. Kai, amma wannan yarinya akwai shegiya. Wasu ba za su bashi ya huta ba ne? Kin san me? Yanda ta faɗa gaskiya ne, zai iya yi masa illa. Tunda ta ce overdose ta bashi. Sannan ni bana nan ina Kaduna bare na samu wasu maganin da zai iya karya masa abin da ya sha. Abin da za a yi tunda ke matarsa ce, dole ke ce za ki masa magani. Kuma dama hakan haƙƙinki ne. Sai dai ki yi haƙuri. Za ki ji jiki sosai tunda baya hayyacinsa. Ba komai, dama na yi tunanin hakan. Na tambayi shawarar ki ne don kar hakan ya zama kuskure, musamman da rayuwarsa take cikin hatsari. Shikenan ki yi haƙuri kuma ki jure. Komai zai zo da sauƙi insha Allah. Kashe wayar Sumaima tai tare da kashe ta baki ɗaya. Ta nufi hanyar ɗakinsa cikin sanyin jiki. A hankali ta murɗa ƙofar ɗakin yana nan a inda ta bashi. Sai dai yanzu daga inda take tana iya hango yadda jikinsa yake rawa. Ƙaran mai da ƙofar da ta yi ne ya sa shi ɗagowa ya kalle ta. Zuwa yanzu kam ya canza kamanni. Takawa take a hankali tana nufar inda yake, yayin da shi kuma yake binta da wani mayan kallo mai cike da fassara. Gabanta na dukan tara tara har ta zauna a bakin gadon. Ta ɗaga hannunta zuwa kan nasa hannun, wanda jijiyarsa suka fito raɗa-raɗa. Tausayinsa ne ya tsirga mata har cikin ranta, wanda hakan ya sa ta fashewa da kuka. Ka yi haƙuri ka yafe min, na san hukuncina ba zai maka daɗi ba a gobe, amma ka yi haƙuri don Allah. Tana gama faɗin hakan ta kai bakinta setin nasa, kamar dama riƙewa yake yi, amma yanzu ƙarfinsa ya gaza kontrolin ƙishirwar da take cikin ransa. Hakan ya sa maimakon ya ji haƙurin da take bashi, sai ma sun bata ta da ya fara yi a zafafe. Kuka take tana cije baki jin yadda yake yamutsa ta. Tun tana jin ta da ɗan ƙarfi a cikin jikinta har ta daina ji. Ta daɗe tana ɗanɗanar azaba, har sai da maganin ya sake shi, jikinsa ya saki ya rab, bacci ya ɗauke shi, kafin ita ma ta samu damar rintsawa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.